Bayan labaran duniya za a ji cewa ƙungiyar Amnesty International na zargin kamfanin mai na Shell da rashin adalci da kuma barin wuraren da yake janyewa a Najeriya a lalace.
If you cannot leave it better than you met it, don't leave it worse than you met it.
Za kuma a ji cewa babban malamin addinin Musuluncin nan na Bauchi da ke jaddada zaman lafiya da zamantakewa ta gari, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya cika shekaru 100 a duniya.
Sannan shi Allah ya masa baiwa, a duniya ba wani malamin da ya daɗe yana tafsirin Alkur'ani mai girma sai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Na gashi zuwa yau za ka ga shekara wajen 70 da shi kenan shi yana yin tafsiri na Alkur'ani mai girma.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Da Ɗan Gari wanda Ramatu Garba ke gabatarwa, inda yau shirin zai taɓo batun zaɓen Burtaniya, inda jam'iyyar Labour ta koma kan gadon mulki bayan shekaru sama da 10. To amma kafin nan ga Mahmud Lalo da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta fara taronta na koli a yau Talata a nan Washington DC, taron da ajandarsa ya mai da hankali kan yadda za a ci gaba da nuna wa Ukraine goyon baya domin yaƙar mamayar da Rasha ta yi mata. Ana sa ran shugabannin ƙungiyar za su cimma matsaya ko samar da wani tsari kan yadda mambobinta za su ƙara taimakawa dakarun Ukraine.
This summit will celebrate 75 years of the greatest defensive alliance in
Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin kenan har ila yau yake cewa wannan taron koli zai yi murnar cikar wannan kawance ta fuskar tsaro da aka kwashe shekaru 75 da kafa shi, ya kuma ƙara ƙarfafa tsaron ƙasashenmu. Ana kuma sa ran ƙasashen za su faɗaɗa alƙawura da suka yi ko samar da sababbi kan ba da gudunmawar makamai, musamman na kare sararin samaniyar ƙasar ta Ukraine, su kuma fitattaki dakarun Rasha daga iyakokin ƙasar. Kazalika taron na tattaunawa kan yadda za a shata hanyar da ƙasar ta Ukraine za ta zama mamba a ƙungiyar ta NATO. A gefe guda kuma, Ukraine ta yi zaman makoki a yau Talata yayin da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira taron gaggawa bayan jerin hare-haren da Rasha ta kai da makamai masu linzami a Ukraine, waɗanda suka halaka mutum 37 suka jikkata sama da mutum 170. Daga cikin wuraren da harin na Rasha ya fada akwai wani asibitin yara a Kiev, babban birnin ƙasar. Harin da magajin garin na Kiev Vitali Klitschko ya kwatanta a matsayin ɗaya daga cikin munanan hare-hare tun da aka fara wannan yaƙi.
Rescue operations stretch into a second day at a major Kyiv children's
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya ce an shiga yini na biyu kenan a ƙoƙarin da ake na ceto waɗanda hare-haren suka ritsa da su, yayin da shugaba Zelensky ke cewa dozin dozin ɗin mutane ne suka mutu, sannan kusan mutum 200 suka jikkata. Shugaban Amurka Joe Biden a nashi ɓangaren ya kwatanta hare-haren na Rasha akan Ukraine a matsayin wani mummunan abu da ya kamata ya riƙa tunawa mutane da irin muguntar Rasha, yana mai jaddada goyon bayan Amurka ga Ukraine. Ita dai ƙasar ta Ukraine ta sha yekuwar neman ƙawayenta su kai mata ɗauki, musamman don ta kare sararin samaniyarta. Dakarun Isra'ila a yau Talata sun zafafa har-haren da suke kaiwa Gaza duk da gargaɗin da shugabannin Hamas suka yi, wanda ke cewa hakan zai iya haifar da matsala ga tattaunawar neman tsagaita wuta da ake kan yi. Dakarun sun ce har-haren sun kaikaici yankin da ake kira Shejaye ne, inda suka kashe wasu dozin-dozin ɗin mayaƙan Hamas. Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa a yau Talata kan har-haren da dakarun na Isra'ila suke kaiwa da kuma umarnin neman fararen hula su fice daga wasu yankuna. Ofishin ya kara da cewa umarnin wanda aka bayar a ranar Lahadi ya yi kira ga fararen hula da su koma yammacin Gaza domin kaucewa rikicin. Amma kuma sai gashi dakarun na Isra'ila suna kai hari waɗannan yankuna. Ita dai Isra'ila ta ce mayaƙan na Hamas na ƙara haɗa kansu ne a waɗannan yankuna da take kai hari. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Burbushin wata mahaukaciyar guguwa ta ratsa kudancin Amurka yayin da guguwar Beryl ta zubar da ruwan sama kamar da bakin kwarya a wasu sassan ƙasar a yau Talata. Guguwar ta kada tarakun wutar lantarki, lamarin da ya shafi gidaje da wuraren kasuwanci sama da miliyan 3. Hukumar kula da yanayi a Amurka ta yi hasashen cewa guguwar za ta nausa yankin Great Lakes cikin kwanaki masu zuwa, inda za ta bazu zuwa jihohin Arkansas, Missouri, Illinois, Kentucky, Indiana, Tennessee, Ohio da Michigan. Hukumomi a Texas sun sanar da cewa za a kwashe 'yan kwanaki kafin a maido da wutar ta lantarki.
Houston, wanda shine birni na huɗu mafi girma a jihar, na daga cikin yankunan da guguwar ta shafa tun da safiyar jiya Litinin. Mazauna birnin a halin yanzu na fuskantar mummunan yanayi na zafi, yayin da hukumomi suka fitar da sanarwar cewa zafin zai kai maki 32 a gobe Laraba a ma'aunin digirin Celsius. Wani mai yawon buɗe ido ɗan asalin ƙasar Sifaniya ya rasa ransa bayan da wani garken giwaye tattaka shi a Afirka ta Kudu a lokacin da yake ƙoƙarin ɗaukan su a hoto, bayan da ya fito daga motarsa, a cewar 'yan sanda da hukumomin yankin. Mutumin mai shekaru 43 ya mutu ne a ranar Lahadin da ta gabata a gandun dajin Pilanesberg da ke arewacin ƙasar, wanda ke da tazarar kilomita 180 daga Johannesburg, a cewar 'yan sanda. Bayanai sun yi nuni da cewa a cikin garken giwayen akwai ƙananan giwaye da aka haifa. Ƙwararru kan namun daji kan yi gargaɗin cewa giwaye kan harzuka a duk lokacin da aka kusance su yayin da suke tare da 'ya'yansu.
Mahmud Lalo aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, ƙungiyar Amnesty International na zargin kamfanin Shell da zaluntar al'ummomin da ke yankuna masu arzikin man fetur a Najeriya yayin da yake ficewa daga wuraren. Kungiyar ta Amnesty ta ce wasu baragurbin manyan jami'an gwamnatin Najeriya ma na da hannu a wannan taɓargazar. Lamido Abubakar, gare ka.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta duniya, wato Amnesty International, ta zargi kamfanin mai na Shell da hukumomin Najeriya da yin rufa-rufa kan batun cefanar da jarukan kamfanin na Shell a matakin janyewar da yake yunkurin yi, musamman na fitar da ɗanyen mai a doron ƙasa. Ƙungiyar dai ta Amnesty International ta ce ko kaɗan matakin da aka ɗauka ba a yi niyyar martaba haƙƙoƙin al'ummomin yankin na Niger Delta ba. Haka kuma wasu hukumomin gida na yunkurin zuba jari wuraren da kamfanin na Shell ke yunkurin bari. Ƙungiyoyin da ke fafutukar kare muhalli a yankin na Niger Delta ke ta ƙoƙarin cewar kamfanin na Shell ya tafka laifuka da dama ga al'ummomin yankin na Niger Delta da kuma zai fi bari kan janyewarsa ga harkokin ayyukan haƙar ɗanyen mai, inda lamarin ya janyo zanga-zanga ga al'ummomin, musamman matasa. Ƙungiyar dai ta Amnesty International ta buƙaci lalle da a kula da harkokin al'ummomin na yankin na Niger Delta tare kuma da martaba su a wannan tsari na kamfanin mai na Shell da ya fito da shi, tare kuma da cewar wasu kamfanoni na cikin gida Najeriya na ƙoƙarin zuba jari, to sai dai kuma ba cikakken bayani. Amma kuma har yanzu, kamar yadda Amnesty International ke zargi, ba a fayyace abubuwan da ya kamata ba wanda kamfanoni na cikin gida za su amfana. Da haka kuma na tuntuɓi wani lauya da ke kare al'ummomin na yankin na Niger Delta, Barista Chima Williams, kan wannan lamarin, ya ce.
The truth of the matter is that Shell is doing and Nigerian government are quick reaction to.
Ya ce a batun gaskiya kamfanin mai na Shell ya gurɓata muhalli a yankin na Niger Delta, kuma a gaskiya kamfanin na Shell ya aikata laifuffuka da dama, kuma martanin gaugawa da gwamnatin tarayyar Najeriya ta mayar ba mu amince da shi ba, kan amincewa kai tsaye da bukatun na kamfanin mai na Shell ba tare da tuntuɓar al'ummomin yankin Niger Delta ba. To hakan kuma ya nuna cewa ana cutar da yankin shekara da shekaru. Haka kuma ya nuna cewa ba a maida yankin na Niger Delta ba wani abu da ma al'ummominsu. Ita kanta gwamnatin tarayyar Najeriya ya kamata ta kwato hakkokin yankin na Niger Delta da ma Najeriya baki ɗaya. Idan kuma gwamnatin ba za ta iya ba, to a maida yankin na Niger Delta kamar yadda yake.
If you cannot leave it better than you met it, don't leave it worse than you met it.
Da haka kuma na tuntuɓi wani ɗan yankin na Niger Delta, ya ce.
It is a report that is very glaring, very clear.
Yana cewa ne, sunana Bari Bole, ya ce rahoton ƙungiyar Amnesty International a gaskiya abin yabawa ne, kuma abu ne mai kyau wanda ya riga ya fito fili karara. Na tabbatar.
Tabbatar da kamfanin mai na Shell ya gurɓata muhalli kuma ya yi babbar illa ga yankin na Niger Delta tun daga shekarar 1955 zuwa yanzu. Kamfanin mai na Shell dai bai daina ta'asarsa ba a na lalata muhalli a yankin na Niger Delta. Idan kuma ka zo yankin Ogoni, za ka tabbatar babu wani abin ci gaba da za a iya cewa kamfanin mai na Shell ya samar a tsawon shekarun da ya yi a yankin na Niger Delta. A shekarar 1940 ne aka fara haƙo ɗanyen mai a yankin Ogoni, kuma Ken Saro-Wiwa ya taka rawa matuƙa wajen dakatar da gurɓata muhalli a yankin na Niger Delta. Hakan ma ya yi jallin ajalinsa.
That was what led to the hanging of Ken Saro-Wiwa.
Rikici-rikici dai da suka yi kamari na matasa da ke ɗaukar makamai suna farma kamfanonin ayyukan haƙar ɗanyen mai tare kuma da dakaru da ke kare harabobin ayyukan ɗanyen mai a yankin na Niger Delta, kuma rikicin ya yi jallin hasarar ɗimbin rayuka. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To gaida Lamido, yanzu kuma sai garin Bauchi, inda shahararren malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mai jaddada zaman lafiya da adalci tsakanin al'ummomi, ya cika shekaru 100 a duniya. Kan haka ne wakilin sashen Hausa a Baucin, Abdulwahab Muhammad, ya tuntuɓi wani na kusa da Maulana Sheikh Dahiru Usman Baucin, sai ya ce.
Sunana Ahmad Muhammad, ɗaya daga cikin almajiran Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
To ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100 yau. Me za ka ce dangane da wannan babban malami a fagen addinin Musulunci?
Sai dai wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah da Allah ya samu a cikin almajiransa, kuma Allah ya bashi tsawon kwana da cikakkiyar lafiya har ya zama da cewa ya cika wannan shekaru 100 masu albarka a duniya.
Dai yana da wajen yara kamar wajen 70 ne ko nawa ne wanda ya haifa a duniya?
Wallahi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100 a duniya, kuma Allah ya masa baiwa abubuwa da yawa. Kamar yadda akwai wani wanda ya rubuta littafin sa ya bincike akan rayuwarsa, ya gano cewa dai a cikin shekara 100 ɗin nan, wanda an haife shi a ranar 2 ga watan Almuharram na shekarar 1346, yau kuma gashi a jiya Litinin 1 ga watan 2 ga watan Almuharram na shekara 1446, kaga shekara 100 daidai kenan. To saboda haka a cikin baiwar da Allah ya mishi, Allah ya haifi shi baiwa, ya haifi 'ya'ya guda 100 ne a duniya. Daga cikinsu kuma akwai 18 waɗanda sun rasu, akwai kuma goma sauran kuma gaskiya suna nan da rai. Sannan kuma a cikinsu akwai waɗanda suka haddace Alƙur'ani sun kai su 78. Sannan shi Allah ya masa baiwa a duniya, ba wani malamin da ya daɗe yana tafsirin Alƙur'ani mai girma sai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yau ya fara tafsiri a shekarar 1948, kuma ga shi zuwa yau za ka ga shekara wajen 70 da shi kenan shi yana yin tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Kuma shi ya samu daraja, bai taɓa kafirta wani ba, bai taɓa zagin wani ba, bai taɓa yi ma wani wani abu zai ce maka wanda ya tafsirinsa ya ɓata mutane ba. Illa ya ka sai dai ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiyar da abubuwa suke a cikin addini. Kuma ba wani malami a duniya da aka same shi yana da yawan 'ya'ya da aka sani wajen 78, kowanne daga cikin su mahaddacin Alkur'ani ne sai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan baiwa da Allah ya mishi wato daban ne. Sannan akwai wani abu da aka samu a makarantar shi bana wanda ba kullum ake samu a ko'ina ba, shine shi a cikin tarbiyyar da yake ba wa mutane, an samu bana yara guda 100 da aka ba su tilawan Alkur'ani da dukkan ruwayoyin nan na Alkur'ani.
To a gaida Abdulwahab Muhammad da wannan rahoton, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Allah Ɗaya Gari Bamban.
Sunana Dr. Idris Ahmed, ni mazauni ne a nan Birtaniya. Prime Minister Keir Starmer ana yi masa kyakkyawan zato cewa zai fahimci gani gaba ne ya ishi wani tsoron Allah inda tunani. Su Rishi Sunak ba su zaci al'amuransu za su taɓarɓare Su zama bakin da za a yi musu irin wannan mummunan kayarwa ba a abin nan zaɓe.
Ina ga masana sun ce fiye da shekara 200 ba a taɓa samun wato irin wannan rinjayen a wannan ƙasa ba. Wato rinjaye wanda yake da nisa gudun ya da kanin wani ta yi ta wa ita jam'iyyar da ake gani ita ce da ke mulki.
Wani gari
bai kai gabas da nisa ba, bai canja a suna ba.
wani gari
To ra'ayoyin wasu mazauna Birtaniya kenan a game da zaɓen ƙasar da ake ci gaba da tafka muhawara a kan sakamakonsa da ya dawo da jam'iyyar Labour kan gwamnati bayan shafa shekaru 14. A gaba kaɗan za a ji yadda manufofin sabon Firaministan Birtaniya zai shafi makomar miliyoyin baƙi, musamman waɗanda suka fito daga ƙasashenmu na Afirka, da kuma faɗi tashin da suka yi a wannan zaɓen. Sai a biyo mu don jin cikakken shirin tare da ni Ramatu Garba Baba. Birtaniya dai ƙasa ce da ke da yawan baƙi da suka fito daga ƙasashe daban-daban na duniya. Rahotanni sun nuna cewa baƙi suna da muhimmiyar rawar da suke takawa a ayyukan tafiyar da ƙasar da ma bunƙasa tattalin arzikinta.
To gaskiya baƙi suna taka muhimmiyar rawa sosai a ƙasar nan. Ba kamar ta fannin asibiti, sannan kuma ta fannin ma aiki gidan tsofaffi, care home, care job gaba ɗaya. To shi ma suna taka muhimmiyar rawa saboda wannan ayyukan a koda yaushe ana buƙatar mutane.
A ce Birtaniya za ta iya dogaro da ma'aikatanta kaɗai ba sai an shigo da baƙi ba, wannan ba zai yi ba. Duba da irin rawar da baƙi ke takawa a tattalin arzikin Birtaniya.
Duk da wannan rawar da suke takawa, matsayinsu ya kasance abin dambarwa tsakanin 'yan siyasa. Misali, gwamnatin da ta shuɗe ta Rishi Sunak ta samar da wani shiri da aka ɗauki matakin ta sakiyar dubban baƙin zuwa ƙasar Rwanda. Sai dai a zaɓen da ya maido da jam'iyyar ta Labour, an dai ga tasirin baƙi. Muhammad Nuruddin Aliyu, ɗaya daga cikin 'yan Afirka da ke goyon bayan jam'iyyar ta Labour, a tattaunawa da Muryar Amurka ya yi takaitaccen bayani a game da dangantakar jam'iyyar da baƙi, musamman baƙaƙen fata a Birtaniya.
To alhamdulillah, duk wani bako ina ganin da ke ƙasar Birtaniya zai yi murna da farin ciki ganin cewa jam'iyyar Labour ta dawo mulki bayan tsawon wasu shekaru kusan kamar 14. Magana ta gaskiya, abin farin ciki ne ga duk wani bako irin kamar ɗan Afirka, India, Caribbean da dai can Asia, wanda ita ce jam'iyyar da ta ba baƙi damar su yi aiki da kare martabarsu da kula da su, ta kasance cewa tana kula da su akan haƙoƙinsu akan aiki da ya shafi aiki da kuma zamantakewan yau da kullum. Duk da cewa dai yanzu jam'iyyar ta hau mulki akan wani yanayi wannan cewa ga tsadar rayuwa, ga tsadar komi ya tashi ba kamar da ba shekarun baya can da suka wuce. Amma ina ganin cewa duk wani bako da ya zo Birtaniya ko yake cikin Birtaniya zai yi murna da wannan sauyi da aka samu, saboda abin alfahari ne gare su cewa jam'iyyar da ta ke kare martabarsu, ta nuna masu ƙauna, ta nuna masu komai, ta taimake su, ba za su ko so su ce a sun yi amanna dawowarta ba.
Kamar yadda aka ji a farkon shirin, gwamnatin Rishi Sunak da ta shuɗe ta samar da shirin mayar da dubban 'yanci rani zuwa ƙasar Rwanda, shirin da aka jima ana takaddama a kai. A jawabinsa tun bayan lashe zaɓen, Prime Minister Keir Starmer shi ma ya ja hankali kan batun ƙaurar jama'a tare da rage dogaran da ya ce ƙasar ke yi ga ma'aikata na ƙasashen waje. Sai dai a nan Malam Nura Aliyu na ganin abin fa kamar da wuya.
Batun a ce Birtaniya za ta iya dogaro da ma'aikatanta kaɗai ba sai an shigo da baƙi ba, wannan ba zai yi ba. Duba da irin yadda rawar da baƙi ke takawa.
A tattalin arzikin Birtaniya. Ba zai yiwu ba a ce in sun dakatar da wannan shirin na shigo da baƙi daga su zo su taimaka a wurin ayyuka, a ce tattalin arzikin Birtaniya ba zai faɗi ba. Ni ina ganin ana harsashen cewa kila za su ɗan tsaida da a wannan abu ne na wani.